Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Zuwa na Indiya na farko, bayan na yi accident daga Abuja zan dawo Bauchi, wani arna ya taso da Mercedes ya zo yi wa kaina, muka gaba da gaba. Shi nan take ma na masu gutsu za ka fitar da shi da abokinsa. Ni na rayu. Bayan na dawo gida, airbag ya riga ya buge ni da steering a kirjina. Wallahi in na kwanta sai dai an ɗaga ni. Na je asibiti, na ga likitoci, na gaji, sai a ce ba komai, ba komai. Ni kuma na san akwai komai. Sai wani bawan Allah ce, "Malam, yana baka shawara ka tafi waje kawai. Kaga likitocin mu nan, kaga mutanen mu nan, fita sha'anin su, ba su da kayan gwaji, fita waje kawai." Na nemi biza na India, na tafi. Muka sauka a New Delhi, babban headquarter India. Private clinic aka kai mu, ba ma na gwamnati ba. Ina zuwa da suka yi checking ɗina, aka ɗora na kan mashin, suka ce za a maka aiki. Likitan da zai aiki suka ce wani ƙwararre ne bamu da shi, za mu ɗauko hayansa ne daga wani guri. Suka ce mun in ba ƙwararren likita ba, in yi maka aiki da samu matsala. Na ce na yarda. Aka yi mun bill, aka gaya mun komai. Ya zo da mataimakansa, ina jin sun kai su 10. Suna mun aikin, muna hira da su don su kwantar mun da hankali. Wallahi da aka yi aikin nan, har zuwa yau ban sake jin cutar nan ba. Ashe wani jini ne ya je jikin zuciya na ya daskare, yake hana wasu jijiyar suke jini yana wucewa ta gurin. Aka yi mun aiki a jiki. To kaga in ka dubi ƙasashen waje, suna da kayan aiki, suna da likitoci. Wani abin da zai baka mamaki, ƙasashen da suke ci gaba, ƙasashen Turawa, idan aka samu accident ko a mota ko a wani abu ko a gidan mutum ko a nesa da gari, kun san helicopter ake turawa. Helicopter shine ambulance ɗinsu. Idan aka ɗauko mutum, ba maganan cika takarda. Kai cikin helicopter ɗin ma akwai oxygen, akwai komai, ana kawo asibiti, aka zo a ceto ran. To amma mu matsalan nan, ka kai kanka ma an yi banza da kai. Kai radda muka je, radda iyalin na ta rasu, muna dawa, ɗaya ta Khadija take gaya mu a mota, ta ce akwai wani bawan Allah, wani yaro, zuwan mu mun same shi a gurin, daga Yalwa nan aka kawo shi, kashin jini yake yi. Ta ce wallahi har muka bar gurin ƙarfe 5 ba wanda ya duba shi, saboda bai kuɗin, ba da kuɗin da da buɗe masa fayil. Sai ce, "To me yasa muke gaya mun ba ni in taimaka?" Sai muka koma. Da muka koma sai muka samu baya nan. Sai nake tambayan wata mata, a yar uwarsa ne. Na ce, "Na yaron da aka kawo yake kashin jini nan?" Sai ta ce, "Wallahi tun safe muke nan, wata mata ne ta zo ta ga halin da muke ciki, ta taimaka da 2,000, aka ja ka buɗe masa fayil, yanzu an kashe na sani sani." Kaga akan 2,000 na buɗe fayil mutum zai mutu.